Da sake saduwa a cikin sabon darasin Daily World. A wannan darasin zan yi magana ne akan should. Idan aka ce should, ana nufin kamata yayi. Misali, idan na ce "I should come", ina nufin ya kamata na zo. You should cook, ya kamata ka girka. Ya kamata ki girka. Ya kamata ku girka maza. Ya kamata ku girka maza ko mata ko kuma duka a haɗe. Don haka in mun duba must, kamar yadda muka yi a darasin da ya gabata, yana nufin lalle lallai, amma should kuma yana nufin kamata yayi. Idan an fahimce ni da kyau, idan na ce "They should wash", ina nufin ya kamata su wanke. They must clean, dole su wanke. They should clean, ya kamata su tsaftace. Idan ka fahimce ni da kyau, ka haɗa jimloli guda biyar waɗanda suke amfani da wannan should ɗin, musamman ma waɗanda ba mu irga ba a cikin wannan darasi. Idan kana tsokaci ko tambaya, kai shi a comment ƙarƙashin wannan bidiyo. Sai mun haɗu a darasi na gaba. Mun gode.